Dama sai ka gama yawonka, zahaba ahlud dusuri bil ujuri. Sahabbai sun zo gaban manzon suka ce, "Ya Rasulullahi, masu kuɗin nan ba sun tafi da lada. Komai kace a Yesu Yesu yi." Annabi ya ce, "Haba ku kuma ƴan uwa miskinai, ba an samu ku nafila lada ba, tasbihi lada, sadaka lada, kaza lada, zikiri lada, nafila lada?" Ya ce, "Ya Rasulullahi, to ai su ma abun da muke yi ko su zagaya su yi." Sai Annabi Muhammad ya ce, "To wannan zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ku yi haƙuri, wannan falalan Allah ne. Da yanzu iri na ne kin ji alayi a mota na zo, to ina za mu haɗu da Talba?" To shewa a jirgin sama ya zo, ya suka haɗu da Talba a ciki. Kuma abin da ya kawo shi shine ya kawo Talba. Wannan ta'aziyyar ita ce ta kawo shehu, kuma shine ta kawo Talba. Kaga abu ɗaya suka zo yi. To saboda haka muna gode wa Allah, Allah ya ƙara wa shehu lafiya. Shi kuma Talba Allah ya biya bukatunsa, Allah ya masa tsari, duk abin da yake ki Allah ya nesanta shi da shi, duk bukatunsa na duniya da lahira Allah ya biya masa. Muna masa bushara ƙwarai, ma'iyarsa da bayin Allah wallahi ba zai ga amfaninta ba ma sai an tashi kiyama. Mu shehannanmu ba irin sauran shehannai ne ba, yadda suke da amfani a duniya suna da shi a lahira.
Minti ɗaya.
To.
Wato abin yadda yake, ba zan tsawaita magana ba, Halifa ya riga ya duk maganar da zai yi. Amma wato ina so in ƙara fassara ma'anar yin wazifa ko zikirin juma'a tare da shi hudun nan da ya ce na musamman ne. Ah, yanzu gashi ai kowa ya san VIP ko? Very important person. Ko?
No.
Ba shi ne VIP ba?
No.
To yanzu duk wanda suka shiga cikin jirgin sama da wanda suke VIP da wanda suke economy ɗaya ne?
A'a, ba ɗaya ba ne. Amma duk a jirgin suke.
A jirgin ba suke. To haka duk abin da aka ci wannan special special package ne, ko ba haka ba ne? To za ka ga
A sa masa kujera, ba zai iya zama a ƙasa ba. A kawo kujerar nan. Da za ta ɗauke shi, a cire filon.
Idan Halima ya gaya muku cewa wato wannan zikirin juma'a da aka yi na musamman ne.
A kawo kujera amma a cire filon.
Ina fata jama'a sun gane.
An fahimta aka.
Domin so da yawa Ce wai mun zuga abin mu ce abun ya fi kaza, ya fi kaza.
Za ta ɗauke shi.
Gashi kuma abubuwan ga misalan su da yawa a wasu hanyoyin, amma ba a ganewa.
Yanzu zai
Saboda haka
A sawa honorable kujera a nan. Kawo kujeran nan. A kawo ta. A kawo, za ta yi, a kawo, amma a cire filon. Ya zawo, ya bi ta bayan mai girma Talba, ya zauna a gefe shi akan kujera. Yau a kawo wannan.
To kuma kai da ka san aikin kuma ne, ai kusa na ce ma dan matsa bai.
Kauce Usman, Usman kauce. A hankali. Ni kuma waje nan zan dawo daman shi. A zazzauna to jama'a. Kowa ya zauna nan, zan tsaya, ka dawo inda nake. Shehu Musa, bari in shiga wajen Shehu. Da Allah a zauna. Da Allah ku zazzauna. Da Allah a zauna har kuna, ku zauna har ƙasa. Sauka ƙasa, sauka ƙasa. Sai di sauka ƙasa, zauna. Waje ne wajen zama nan. Shugaba zauna. Sai di zauna mana. To ƴan uwa, mu tara hankali. Kaga abin da nake faɗa ko? Da aka jawo Talba sai ya jawo mana jirage da yawa da yawa kenan. Ga wani jirgin ma ya zo mun zauna tare da shi. To zama da irin wa'annan ba da irin mu ba, wallahi rahama ne a duniya kuma rahama ne a lahira. Ba wanda zai zauna da su sai wanda Allah ya zaba. Da Allah ai shiru nan ku zauna. Sai di zauna mana, zauna mana. Kai ma ka sauka ƙasa, kai ma ka sauka ƙasa. Sai di zauna kawai, bar yaran nan su zauna. Ku zauna da Allah. Sai di ayi haƙuri, a dan musu waje. Idan aka ga bakin mu da Allah, bakin fuskan nan da Allah, yan uwa su riƙa ba su waje su zauna. Maulana majalis. A saurara, a saurara, a saurara, a saurara. No.
Na'am.
Ka gane, TV ne fa, light ne kuma yake kuma kar ka gaya mu kuma kana nema.
Na'am.
Kana to ka tare mu. Ka ce ka ga
Na'am. Maulana Shehu Tijjani ya ce, ‘yan uwa, assalamu alaikum. Kai shiru, kai shiru da Allah, in ba za ku shiru za mu fidda ku. Maulana Shehu Tijjani ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ce kafin komai ya roƙi mai girma Talba ne da muka yi zikiri ya nemi ya tafi saboda uzuran da yake gaban shi da yawa, ya roƙe shi ya zauna tare da mu ne saboda abin da ya kawo shi shine ya kawo shi na ta'aziyya. Idan kuma har za a yi ta'aziyyan nan, shi bako ne a cikinmu, Talba kuma ɗan gida ne a nan, to ai shi in zai yi ta'aziyyan su ne zai yi wa ta'aziyya ɗin. Shi yasa ya roƙi mai girma Talba ya ɗan jira ya yi kalmomi kaɗan na ta'aziyya, sannan ya yi masa addu'a, sannan in akwai abin da za a ɗora a ɗora. Maulana Shehu Tijjani ya ce, alhamdulillahi rabbil alamin. Tsira da aminci ya tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
محمد صلى الله عليه وسلم.
Shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi hanya a daidai na tafarkin manzon Allah har yi zuwa ranar busa ƙaho.
رضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا القطب المختوم الخاتم المحمدي المعلوم.
Allah ya yarda ga cikamakin waliyai, jagoranmu, shehinmu, ma'ana shehun ɗariƙarmu gaba ɗaya, shine Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.
ورضي الله عن جميع خلفائه أجمعين.
Allah ya yarda ga dukkan halifofin Shehu duk inda suke gaba ɗaya, Allah ya yarda gare su.
رضي الله عن صاحب الفيضة مولانا ومربنا وخليفتنا الشيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه.
Allah ya yarda ga ma'abocin faira, ma'ana shehinmu, jagoranmu, mai yi mana madadi a cikin ɗariƙa gaba ɗaya, shine maulanmu Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu.
رضي الله عن جميع خلفائه وأصحابه.
Allah ya yi yadda ga dukkan halifofin Shehu Ibrahim duk inda suke a duniya min kafin ilaka.
إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Maulana Shehu Tijjani ya ce, ya ku ‘yan uwana, saboda Allah ina yi muku sallama da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
إني مكثت طويلا عنكم وذلك لعذر تعرفونه كلا.
Shehu ya ce, na daɗe ba ma tare gani na zahiri, jiki da jiki, na yi shekaru ba kwa gani na, ba na ganin ku, amma saboda wani uzuri na wani abu da ya shiga.
وهم كلهم يعرفون ذلك العذر.
Kowa ya san wannan uzurin menene ya faru.
والحمد لله اليوم جئتكم.
Alhamdulillahi, me yasa haka ne? Alhamdulillahi, yau mun zo, yau na zo muku, gani tare da ku.
نحن اجتمعنا كلنا في الله هنا.
Maulana Shehu Tijjani ya ce, taruwanmu a nan mun taru ne saboda Allah.
كلنا جاء به محبة في الله تبارك وتعالى.
Kowa ya zo nan ne don soyayyarsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
ما جمعتنا سياسة ولا تجارة ولا قرابة ولا شيء، ما اجتمعنا إلا في الله تبارك وتعالى.
Ya ce, ba mu taru a nan don wani abu na siyasa ko na wani kasuwanci ko na wani jagoranci ko na wani abu ba, a'a, mun taru ne don Allah Tabaraka wa ta'ala, don zikirin Allah ma yanzu muka fito.
وهذا يبشرنا على أنفسنا.
Wannan taron namu idan ya zama haka, to zai zama mana bushara ga kawunanmu.
لأن هنالك سبعة يظلهم الله تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله.
Akwai wasu mutum bakwai da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su a cikin hadisi, Allah yana ajiye su a wata inuwa ran da ba wata inuwa sai wannan inuwan a kiyama.
أولا الإمام العادل.
Na farko, sarki jagora wanda ya zama adili, baya zalunci, baya bari a yi zalunci a gabansa.
وهنالك شاب نشأ في عبادة الله تبارك وتعالى.
Sannan saurayi wanda tun kafin ya balaga yake bin Allah, har ya balaga har ya tsufa, bai yadda ya shiga cikin wani irin sabon Allah kowane iri ba.
ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه من الدموع.
Sannan wani mutum da koda yana ɗaki, in yana zaune shi kaɗai, in ya tuna Allah da tsoron Allah, sai ya ta hawaye yana kuka saboda tsoron Allah.
ورجل تصدق بيمينه حتى لا تعرف شماله ما تصدقت به يمينه.
Da wani mutum wanda ya zama yana yin sadaka da kyauta da hannun dama, amma hannun hagu ba ta ma sani, saboda kyautarsa in ya ɗiba, ma'ana baya irgawa, sai ka irga hannun hagu ta ji labari. Amma in kai haka, kai haka, ai ba wanda ita ma hannun hagu bata san me ka bayar ba.
ورجل تعلق قلبه بالمسجد إذا خرج منه حتى يرجع إليه.
Da wani mutum wanda ya zama da'iman zuciyar shi tana ta'allake da masallaci, duk lokacin da ya fita masallaci yana tunanin dawowa ya zuwa wata ibada.
ورجل دعته امرأة ذات جمال ومنصب وقال إني أخاف الله.
Da wani mutum wanda wata mata ma'abociyar kyau, ta fi kowane mata kyau a wannan zamanin nata, ga ta mai kuɗi, ga ta mai alfarma, ta neme shi su yi lalata sau ɗaya, ta ce za ta ba shi kawai miliyan 100, daga ita sai shi, ba wanda ya sani. Ya tuna Allah, ya ce, ke, ina tsoron Allah.
وسابعهم وهو أفضلهم متحابان في الله تبارك وتعالى.
Wayannan shidan duka da annabi ya faɗa, ya ce za a ajiye su a ƙarshen al'arshi, duk wanda ya wayi gari ya ga kansa haka. Sai Shehu ya ce mana na bakwai ɗin shine ya fi falala, shine ya fi sauƙi, mutane biyu wanda suke son juna dan Allah, shine na bakwai ɗin.
ونحن الحمد لله متحابين في الله.
Saboda haka yan uwa, mu ce alhamdulillah. Shehu ya ce muna son juna ne dan Allah, ba dan wani garari ba.
أحببتمونا وما عرفتمونا، وأحببناكم وما عرفناكم، وذلك لا يقع إلا بالمحبة في الله.
Shehu ya ce kuna son mu, wasun ku da yawa ba su san mu ba ma, ba mu mu'amala da ku ba, amma kuna son mu. Mu ma muna son ku, wasun ku da yawa ba mu san su ba, ba mu mu'amala da su ba, amma muna son su, saboda haɗuwa ne dan Allah.
إذن فلنحمد الله على هذا.
Saboda haka mu ce alhamdulillah, muna gode wa Allah kan haka.
وفي الختام
A ƙarshe,
أعزيكم أولا لكي نسلم الحاكم.
Ya ce yana yi mana ta'aziyya, kuma yana yi wa mai girma tsohon gwamnan Gombe kuma sanatanmu na yanzu, ma'ana shi ma ta'aziyya da dukkan manya da suka zo tare da shi.
أعزيكم في كل من فقدنا بعد لقائنا.
Yana yi mana ta'aziyya cikin duk wanda muka rasa daga shekara 15 ɗin nan da bai shigo Gombe ba zuwa yanzu, duk wanda aka rasa a wannan tsakanin yana yi mana ta'aziyyar rashinsa.
عادة كلما سمعت
Ya yi ta'aziyya, wani lokaci ma ya taso wasu ya ce su zo su yi ta'aziyya madadinsa.
لكن الآن هذا الحمد لله وقع وأنا موجود هنا.
Amma yanzu alhamdulillah, wannan rasuwar da aka yi ta Halifa Shehu Muhammadu Kokuwa da Halifa Shehu Muhammadu Alhabib Malam Yaya duka ya faru ina kusa da ku, ina Najeriya.
لذلك جئت أعزيكم.
Shi yasa na zo dan na yi muku ta'aziyya.
وفي الحقيقة أنا الذي ينبغي أن تعزون.
Sai Shehu Tijjani ya ce a hakika ni ya kamata ma ku yi wa ta'aziyya, mutuwar tawa ce, ni ne abun ayi wa ta'aziyya. Alaƙar mu da wayannan gidajen da wayannan mutanen, in kun ganni ni ne za ku yi wa ta'aziyya.
كلنا يعزي أخاه.
Shi yasa in mun haɗu ɗin, to ni sai in muku ta'aziyya, ku ma ku yi mun ta'aziyya.
ونقول إنا لله وإنا إليه راجعون.
Muna faɗin abin da Allah ya ce a faɗa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
اللهم ارحم السلف وبارك الخلف.
Allah ya gafarta ma wa'yanda suka gabata daga cikin sadatu da suka tafi. Allah ya yi albarka a cikin wa'yanda suka riƙi kujerunsu da ayyukansu.
فهؤلاء الذين ذهبوا هم نجحوا في الامتحان.
Shehu ya ce wayannan da suka tafi fa, misalin Halifa da Malaya, su sun ci jarabawa. An shiga ɗakin jarabawa, An rubuta examination ake cewa, kuma kwalinsu ya fito fari fal.
الحمد لله، ماتوا وجدوا جماعة مسلمة صلت عليهم ودعت لهم، وهذا في الحقيقة هو النجاح.
Yace suna cikin musulunci, suna aiki, sun tafi sun rasu, kuma 'yan uwa musulmai sun taru masu yawa, sun musu sallah, sun musu addu'a, sun musu sallah, sun musu addu'o'i daban-daban. Wannan in yana nuna wani abu, yana nuna su ɗin sun yi kyakkyawan komawa ya zuwa ga Allah.
هؤلاء وجدوا ما تمنوا.
Wa'annan sun samu abin da kowa yake guri, ko sun samu abin da su kansu suke guri.
لكن نحن إذا كنا نبكي ينبغي أن نبكي على أنفسنا.
Maulana Sharif ya ce idan za mu yi kuka ma, ba su ya kamata mu yi wa kuka ba. Kowa ya shiga ɗaki ya yi wa kansa da kansa kuka. Kai da aka bari a duniya, kai ne abun yin kuka.
لأننا لا نعرف ما هي خاتمتنا.
Don menene za mu yi kuka? Su mun ga ƙarshen su, mu ko mu san menene ƙarshen namu ba, ba wanda ya sanya zai iya tafi. To wannan abun kuka ne.
ولا نعرف أين سنموت، هل نجد من يصلي علينا، هل نسكن؟ لأن كل ذلك ينبغي أن نفكر فيه ونبكي على أنفسنا ونستعد لهذه الموت.
Maulana Sharif ya ce dukkanmu ba wanda ya san ina zai mutu, yaushe zai mutu, wani hali zai mutu, zai samu jama'a ta kirki masu yawa su sallace su yi masa addu'a, ba zai samu ba. Ya ce duk ba wanda ya sani. To ashe wannan abun kai kai wa kanka kuka ne, kai ta tattalin wannan ranan, Allah ya sa ka mutu da kyau, kuma ka samu mutane masu imani, masu ainihin tausayi, su wanke ka, su yi maka wanka, su yi maka addu'a. Ashe mu ne za mu yi wa kanmu kuka da tattalin wancan rana.
والموت لا بد منه، هو قادم إلينا ونحن ذاهبون إليه، ولا بد أن نلتقي يوما.
Ya ce ita mutuwa fa Allah ya sunnanta dole sai an yi ta, kuma da Allah ya halicci mutuwa ya halicce ka, sai ya ba wa kowa mita, ya ce to ku je ku haɗu. Ma'ana wannan na zuwa, wancan na zuwa, dole kuma sai an haɗu, haka Allah ya kaddara. To fa kowa ya tattalin haɗuwan nan, kar ya zama haɗuwa ne ba mai kyau ba.
ينبغي أن نستعد لها.
Wajibi ne mu yi tattali kafin wannan haɗuwan namu da mutuwa, ya zama muna da tattalin da kowa mutu ba mu da bakin ciki.
والموت ليس لها سن، رأيناهم يموتون قبل أن يولدوا، ويموتون عند الولادة، ويموتون صغار، ويموتون شباب، ويموتون، ليس لها سن معروفة يموت فيها الإنسان.
Maulana Sharif ya ce ita mutuwa ba ta da wani adadi ko lissafi, ba cewa he na kai shekara kaza ne dole na mutu ba. An ɗauke wani yana cikin mahaifiyarsa bai zo duniya ba ya mutu, an haife shi matacce. Ta ɗauki jinjiri a bayan uwarsa bata sani bai dai ta sauke ta ga ya mutu. Ta ɗauki ƙarami, ta ɗauki babba, namiji, mace, tsoho, kowa dai mutuwan nan bata bari ba, saboda haka Allah ya sunnanta mana.
وكل حالة أيضا يموت عليها الإنسان، رأيناهم يموتون واقفين، يموتون جالسين، يموتون ماشيين سائرين على الطريق، يموتون على كل حالة.
Maulana Sharif ya ce mutuwan nan kuma ba wanda ya san ya za ta kasance. An mutu ana tsaye, an mutu ana zaune, an mutu ma ana tafiya, an mutu ana kwance. Kowane hali na ɗan adam na rayuwarsa akwai wani a wannan halin ya mutu ya koma ga Allah. To kaga kowane hali kenan ka zama kana tattali.
والاستعداد لهذه الموت.
Tattali ga mutuwan nan shine
كل حالة لا تحب أن تموت عليها لا تفعلها لئلا تأتيك الموت عليها.
Duk wani halin da ka san ba ka son ka mutu a kai, to kai ƙoƙarin kakkar ka aikata wannan halin, dan baka sani ba ko kana cikin wannan halin mutuwar za ta zo, sai kuma ka tafi.
إذا كنت لا تحب أن تموت وأنت تشرب الخمر أو تشرب الدخان أو تزني أو تفعل أي معصية لا تفعلها لئلا تأتيك الموت عليها.
Idan ka san cewa ba ka son ka mutu kana cikin shan giya ko shan wiwi, ma'ana abubuwan da suke batar da hankali, ko shan ƙwaya da take bugarwa, ko zina, ko caca, ko wani abu dai da kasancewa wannan abun laifi ne a wajen Allah ba ka so, to kar ka dawwama a cikinsa, dan kar wata rana mutuwa ta zo ta mamaye ka kana cikin wannan hali.
وكل حالة تحب أن تموت عليها ينبغي أن تكثر منها.
Duk halin da kake son ka mutu kuma, kowa yana cewa Allah ya sa mutu da imani go, to kai ta aiki na imani, zikiri ne, istighfari ne, salatin annabi ne, ayyuka ne duk da ka san na imani ne, to kai ta yi, wala Allah kana cikin wannan halin sai kuma ajalin ka ya sauka sai ka mutu akai.
تحب أن تموت ساجدا، أكثر من السجود. تحب أن تموت تذكر الله، أكثر من ذكر الله.
Na'am.
تحب أن تموت في مجلس من مجالس الصالحين، أكثر من الجلوس.
Na'am. Kana son ka mutu kana sujada, ka yawaita sujada ga Allah kana mai nafila. Kana son ka mutu kana zikiri, ka yawaita zikiri da'iman, halin kunci da halin jin daɗi. Kana son ka mutu tare da bayin Allah salihai, ka yawaita zama da su da mu'amala da su. Duk halin da kake so ka tafi zuwa ga Allah, to kai ƙoƙari ka yawaita wannan mu'amalan halin, insha Allah za ka tafi akai.
وكل مكان لا تحب أن تموت فيه لا تجلس فيه لئلا تأتيك الموت فيه.
Duk wani waje da baka son a ce ka mutu a wajen, to kakka riƙa yawan zuwa wajen, dan kar ka je kenan mutuwar ta zo karab ka mutu a wajen. Kaga kai da kanka baka son ka mutu a wajen, to ka je kuma mutuwa ta zo ta ɗauke ka, to kar ka je.
وكل مكان تحب أن تموت فيه فتكثر من المجلس فيه.
Duk wani waje da kake son ya zama ka samu mutuwa a wannan waje, to ka yawaita zuwa wajen, ka yawaita mu'amala da waɗannan mutanen.
هذا هو الاستعداد للموت.
Wannan shine tattalin da yake nufi, kowa ya tattali ya zuwa ga mutuwa.
نسأل الله حسن الخاتمة.
A saurara, a saurara, a saurara, ku ƙyale shi kawai, kowa ya ku ƙyale shi kawai, ku ƙyale shi da Allah. Hassan, ka ƙyale shi, ku ƙyale shi, in ya samu waje ya zauna kawai. Shehu ya ce muna roƙo daga Allah Tabaraka wa Ta'ala
أن يرزقنا حسن الخاتمة.
Allah ya mana kyakkyawan cikawa.
وأن يوفقنا لما يحب ويرضى.
Allah ya sa mu samu abun dacewa da ainihin wani abu da zai ba mu yardan Allah a ciki.
وأن يجمع قلوبنا على الله تبارك وتعالى.
Allah, ku bashi wani abu, ku ba wani ya cire naira 1000 ko 2000 ya bashi mana, ba shi kenan ba? Ka cire kuɗi a jikinka ka bashi. Na'am.
نسأل الله أن يجمع قلوبنا على الله.
Muna roƙon Allah, Allah ya tara mu a cikin ainihin son Allah, ya tara zukatanmu a cikin son Allah da zikirin Allah.
ويرزقنا التحابب في الله تبارك وتعالى.
Allah ya azurta mu soyayyar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ku bashi hanya.
وأن يرزقنا التحابب في الله، أن نكون متحابين في الله تبارك وتعالى.
Allah ya sa mu zama masoya ne dan Allah, mu ce amin.
والمسلم أخو المسلم.
Mu sani duk musulmi dan uwan musulmi ne.
لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره.
Kar ka cuci dan uwanka musulmi, kar ka wulaƙanta shi, kar ka yi masa hasada.
المسلم ينبغي أن يحب أخاه المسلم.
Wajibi ne, ya kamata duk musulmi ya so dan uwansa musulmi.
ونحن ديننا هذا الذي نحن عليه ثلاثة أقسام.
Addinin nan namu da muke kansa ya kasu ne kashi uku.
هنالك الإسلام والإيمان والإحسان.
Akwai musulunci, akwai imani, akwai ihsani, ma'ana daraja daraja ce.
وكلها معاملة مع الله ومعاملة مع عباد الله تبارك وتعالى.
Duka wayannan abu uku a cikinsu duka mu'amala ne da Allah da mu'amala da bayin Allah.
والإسلام
Shi musulunci
هو أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت من استطعت إليه سبيلا.
Musulunci shine ka shaida ba mota da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu manzon Allah ne, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka in Allah ya baka dukiya, ka je aikin haji idan ka samu dama. Wannan shine musulunci.
هذا ما بينك وبين الله.
Wannan tsakaninka da abun da yake tsakaninka da Allah kenan, kai bawa kowaye.
فإذا فعلت هذا
Idan kai wannan aiki
تكون مسلما، لكن لا يتم إسلامك إلا إذا راجعت الحقوق مع إخوتك المسلمين.
Idan kai wannan aiki ka zama musulmi, amma musuluncinka ba zai cika ba sai ka kiyaye haƙoƙin 'yan uwanka musulmai, baka cutansu.
لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما سئل عن المسلم قال: المسلم من سلم المسلمون من يده ولسانه.
An tambayi Annabi Muhammadu, wane ne musulmi na kirki? Sai Annabi ya ce wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin bakinsa da sharrin hannunsa. Ma'ana kar ka faɗa ma wani mutum wani magana wanda baya son ji balle kai. Kar ka miƙa hannunka na iko ne ko na menene ma ka cutar da wani dan kai ma baka son a cuce ka.
إذن على كل واحد ينبغي أن يراجع نفسه، هل هو مسلم حقيقة؟
Ya ce wannan fa Sharif ya ce mana ya kamata kowa ne ya koma ɗaki ko ofis ɗinsa ko gidansa ya riƙa tunanin, ni ɗin haka nake? Ka tuna kanka da kanka, shin ni haka nake yadda Annabi ya faɗa? In ka ga ba haka kake ba, to ka tashi kai aiki. In ka ga haka kake, ka gode wa Allah.
وإذا أردت أن تترقى إلى الدرجة الأخرى، الإيمان.
Idan kana son ka zama musulmi yanzu, kaman kana firamare kenan, aji ka yi aji 6, ka zama musulmi cikakke, kana son ka ci gaba, to ga yadda za ka yi.
الإيمان هو أن تؤمن بالله واليوم الآخر والقدر خيره وشره، هذا هو الإيمان.
Ya ce imani shine kai imani da Allah da manzanninsa gaba ɗaya da littattafan da Allah ya saukar gaba ɗaya, kai imani da ranar lahira, kai imani da ƙaddara mai daɗi ko sharri ko me, kai imani daga Allah ne duka. Duk wayannan abubuwan da aka ce imani abu ne da ba za ka gan shi ba, ba za ka ga Allah ba, ba za ka ga littattafan da ya saukar duka ba. Kaga dai Alkur'ani, amma akwai saura. Ba za ka ga manzannin ma gaba ɗaya ba, ba za ka ga kaddara ba, duk wani abu ne da yake ɓoye. To kai imani duka wayannan abubuwan daga Allah ne, kuma kana da yaƙini akan haka, to ka zama mumini.
وهذا لا يتم إيمانك إلا إذا أحببت لأخيك ما تحب لنفسك.
Can a musulunci an ce kai ƙoƙari ne musulmi ya kuɓuta daga sharrin bakinka da hannunka. A nan ajin imani, abin da Annabi ya faɗa, mumini ya so ma ɗan uwansa mumini abin da yake so wa kansa. Duk abin da kake so wa kanka, ka so wa wani mumini ɗan uwanka, to shine ka zama mumini. Kaga ka wuce ajin musulmi zalla.
هذا أيضا الإنسان يزن نفسه بهذا، ينظر هل هو بلغ أن يكون مؤمنا حقا.
Wannan ma Maulana Sharif ya ce ka shiga ɗakinka ko ofis ɗinka ko gidanka kai shiru, ka ga haka kake. In haka kake, ka gode wa Allah. In ba haka kake ba, to fa aiki ya rage gare ka. Kai ka san abun da kake yi, kowa ya san abun da yake yi. Abun da ka san ba haka ba, sai ka gyara, sai ka samu shiga wancan ajin.
والمرتبة الأخيرة التي هي الأعلى هي الإحسان.
Martaba ta ƙarshe a cikin musulunci shine ihsan, kyautatawa.
والإحسان كما فسره الرسول أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
Ihsan ɗin nan Annabi Muhammadu ya fassara mana shi a hadisi da Jibril ya tambaye shi menene ihsan. Yace ihsan shine wani martaba bawa ya riƙa kallon idan yana ibada kaman ga shi ga Allah, yana ganin Allah kaman filan nan ga ka kana ibada a nan, kana ganin kaman ga Allah a can. Idan ba za ka iya ganin haka ba, ka yadda shi Allah yana ganin ka a duk inda kake yi. To wannan shine ajin ihsani.
والإحسان معاملتك مع إخوتك هي أن توثرهم على نفسك.
To ihsani, ajin imani, kakka cuci kowa. Ajin musulunci, wai imani, ajin musulunci kakka cuci kowa. Ajin imani, ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka, shine kai mumini. Ajin ihsani, ka zaɓi ɗan uwanka akan kanka. Duk abin da za ka samu, ka ji ɗan uwanka ya samu kafin kai ka samu, ko menene, ko da aljanna ce.
هو يؤثرون على أنفسهم، وهذه أعلى درجة في الدين.
Annabi Muhammadu ya faɗa a harshe na Ƙur'ani, ya ce irin wa'annan bayin, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim mene hasasa. Wa'annan bayin da suka kai ajin na ihsani suna zaɓin ma ɗan uwansu abun da suke so a kansu, ko da suna da bukatan abun, za su kanne su daure su bar ɗan uwansu ya samu. Wannan shine aji na ihsani. Akwai wanda baya sa aljanna ne? Ko wanda mu yana addu'a baya je aljanna, to ka ji damawa ne ya fara shiga kafin kai ka shiga.
وهذا ميزان ينبغي أن نزن، وكلنا يزن به نفسه.
Ya ce wannan abin da Maulana Shari'a faɗa, ya ce ba wani abu mai wahala ba ne, ma'auni ne fa da za ka je, ba sai ka je gaban malam ko ka je gaban kaza ba, kai da kanka ka shiga ɗaki ka riƙa auna kanka har ka ga kanka a wani aji kake. In kana ajin firamare, yi ƙoƙari ka shiga sakandare. In kana sakandare, shiga jami'a. In ka gama jami'a, tafi har ka je masters degree, waye waye, har ka je ka kai farfesu, ma'ana ka je ka kai farfesa. Ba tsayawa, duk lokacin da ka shiga ɗaki ka riƙa kanka hisabi, kana jan kanka ya zuwa ga ajin da ya fi ƙarfin ajin da kake ciki.
الرسول يقول: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا.
Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu Ya ce ya ku yan uwa musulmai, ku riƙa yi wa kanku hisabi kafin Ubangiji ya ajiye ku yi muku hisabi. Ya za ka yi wa kanka hisabi?
وهذا هو حسابنا.
Maulana Shehu ya ce wannan abun da na lissafa muku guda uku shine hisabin kai. Kullum ka riƙa binciken kanka, a ina kake, a wani aji kake. In ka ganka a wannan ajin ka ga bai ma daidai ba, to ga ajin da zaka je, yi ƙoƙari ka tafi wancan ajin. Kullum ka riƙa yin haka, shine kana yi wa kanka hisabi da kanka. Ranar kiyama ya zama baka da hisabi.
وأوصيكم بما وصانا الله تبارك وتعالى به.
Maulana Shehu ya ce a ƙarshe ina yi mana wasiya, yana yi wa kansa wasiya, yana yi muku wasiya da abun da Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya yi wa ainihin musulmai wasiya da shi.
نسلم الله إذا كان
Ya ce kar zaman ya ji ya shiga jawaban da za su ja tsawo. Mai girma sanata in yana da dama za a yi masa addu'a a sallame shi, saboda ya san akwai uzurai a kansa da yawa.
ها؟
Shi ya ce yana nan, huwa mawjud hatta yusalli isha wa nasu.
أيوه، الحمد لله.
Sanata ya ce yana nan sai an yi sallar isha'i, in an yi sallar sai ya koma.
الحمد لله.
Mu ma shi ma shi an yi sallar isha zai tafi, wanda zai zauna ya ta zikiri kuma ya kwana ya rage nashi.
الله تبارك وتعالى وصانا بالتقوى.
Allah Tabaraka wa ta'ala da me ya mana wasiya? Ya yi mana wasiya da tsoron Allah.
والتقوى هو امتثال الأمر واجتناب النهي الظاهر والباطن.
Ita tsoron Allah shine tsoron Allah a zahiri da baɗini, a cikin bibiyan abin da Allah ya umarni da abin da ya hana, kai ƙoƙarin kaga kana yi.
العبد ينبغي أن يعرف أن الله مطلع عليه في كل حالاته.
Bawa abin da ya dace ya gani, ya riƙa ganin Allah lallai yana ganinsa a kowane motsinsa da shirunsa.
مطلع على نياته.
Kai ba ma aikin da kai ba, niyyar da kake yi ma Ubangiji yana tsinkayen niyyar taka.
والإنسان إذا كان يفعل شيئا ولا يحب أن يراه كبير من الكبراء لا بد أن يترك هذا الشيء.
Ya ce ɗan adam idan yana yin wani abun da baya son wani babban mutum ma ya gan shi, to babban mutum ma kana yin wani abu baka so ya ganka, balle Allah. To ka bar wannan abun dan kar Allah ya ganka akan abun, dan shine mafi girman girma gaba ɗaya.
والتقوى هو مفتاح كل مطالبنا الدنيوية والأخروية.
Kuma tsoron Allah ɗin nan shine mabudin dukkan alkhairin duniya da lahira gaba ɗaya. Komai yana cikin tsoron Allah.
كل ما نطلبه نجده بتقوى الله تبارك وتعالى.
Duk abin da bawa yake nema yana cikin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala.
إذا كنا نطلب العلم،
Idan muna neman ilimi,
وكلنا يطلب العلم،
kowa yana son ilimi, kowane iri, ko na zamani ko na addini, kowane ilimi kowa yana son ya ga shi ma ya san wannan ilimin.
والله يقول: اتقوا الله ويعلمكم الله.
Ubangiji yana cewa ku ji tsoro na sai in jibinci sanar muku da dukkan ilimai.
أو كان الإنسان يطلب الولاية وكلنا نطلبها.
Idan mutum yana so ya zama waliyi ne ko wani babban salihi, kowa yana son a ce shi waliyi ne ko wani babban salihi ne.
الله يقول: إن أولياؤه إلا المتقون.
Allah yana cewa lallai waɗanda suke tsoro na, suke jibintan lamarina, su ne masu tsoro na. Ma'ana wanda suke jibintan lamarina, waliyai, su ne masu tsoro na, inji Allah.
كان يطلب الجنة والله يقول: أعدت للمتقين.
Idan aljanna kake so ka koma, Ubangiji ya ce an tattali aljannan ga masu tsoron Allah, uiddat lil muttaqin.
أو كان يطلب النجاة من النار فالله يقول: ثم ننجي الذين اتقوا.
Ubangiji ya ce idan ba yana son a tsayar da shi ga barin shiga wuta, ya ce summa nunajjil ladzina taqaw, ma'ana wanda suka ji tsoron Allah za mu tseratar da su ga barin shiga wuta.
وكان يطلب التيسير في أموره والمخرج من الشدائد، والله يقول: من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Idan kana neman mafita ne a cikin tsananin da kake ciki na rayuwa ko na mu'amala ko na meye, Ubangiji ya ce wanda ya ji tsoro na zan ainihin yaye masa dukkan damuwa ta inda baya zato, zan kuma fitar da shi daga cikin dukkan wani musiba da dukkan wani kunci.
إذن كل المطالب توجد بتقوى الله تبارك وتعالى.
Lallai dukkan abin da ake nema a wajen Allah da tsoron Allah ake samunsa. Saboda haka yan uwa, mu zama masu tsoron Allah.
وكل من
A saurara, nan ana surutu da Allah.
وكل من سمعوا به يزار أو يتبرك به أو ويطلب دعواته، ما وجد ذلك إلا بتقوى الله.
Ya ce dukkan wanda kuke gani ana zuwa ziyararsa daga bayin Allah, ko ana neman addu'ansa saboda Allah yana amsa addu'arsa, ko ana neman albarkarsa saboda yana da albarka, to ya samu wannan ne da albarkar tsoron Allah.
إذن فلنتق الله تبارك وتعالى.
Saboda haka Maulana Sharif ya ce, ya ku yan uwa, mu zama masu tsoron Allah.
والتقوى قلنا أنه هو امتثال الأمر واجتناب النواهي.
Mun faɗi cewa tsoron Allah nan shine ainihin bin umarnin Allah, abin da ya ce a yi a yi, abin da ya ce a bari a bari.
وآكد المفروضات الصلوات الخمس الواجبة.
Mafi girman abin da Ubangiji ya saukar ma muminai, mafi ƙarfin farillai, shine sallah guda biyar ɗin nan da yinsu a cikin jam'i.
والصلاة مثابتها من الدين مثابة الرأس من الجسد.
Ita sallah misalinta a cikin addini kamar misalin kai ne a jikin ɗan adam. Ka taɓa ganin wani yana tafiya a ce ai ya je can wani gari ne aka fille masa kai ya dawo? Amma za a ce babu hannu ko ba kafa ko ba ido ko ba kaza, mutum yana rayuwa, amma baka taɓa jin an ce ba kai ga mutum ba. To sallah matsayin kai ne a cikin addini.
والصلاة هي أول ما ينظر من عمل العبد.
Ita sallan nan idan bawa ya koma ga Allah, fayil ɗinta za a fara ɗaukowa a duba a ga sallar da ya yi a rayuwarsa ta yi daidai.
فإذا صلحت ينظر بقية عمله، وإذا لم تصلح لا ينظر له شيء.
Idan aka duba sai aka yi sa'a sallah ta yi daidai, to shine sai a duba sauran aiki. Amma in aka duba sai aka ga sallah ba ta yi daidai ba, sai a rufe fayil ɗin, to a ce ai to sallah ba ta yi daidai ba, sauran ai ba sai kun bincika ba, ba daidai kawai.
الصلاة هي تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Sallah tana hani ga barin alfasha da abubuwan ƙi. Duk wanda yake lizimtarta za a nisanta shi ga barin alfasha da abubuwan ƙi.
ومن لم تنهه صلاته عن الفحشاء والمنكر فليراجع نفسه، لم يؤدها كما ينبغي.
Shehu ya ce wanda yake sallah kullum amma kuma bata hana shi alfasha da abubuwan ƙi ba, to ya koma ɗaki nan ma yawa kansa hisabi. A cikin sallolin nan akwai wanda baya yi daidai, ko daga alwala ta karye, ko daga cikin sallan ta karye. Amma in ana yin ta daidai kuma an lizimta, sai ta hana ka gabarin abin da ba a so.
وهنالك امرأة صالحة.
Akwai wata baiwar Allah saliha, mutumiyar kirki mai ibada.
ودعاها رجل إلى الفحشاء.
Sai wani mutum ya neme ta su yi alfasha, su yi lalata.
قالت له: نعم، لكن بشرط أن أراك تصلي خلف والدي هذا، والدها إمام.
Na'am.
تصلي خلفه 40 صلاة، فإذا أتممت أفعل لك ما تريد.
Sai ta yi masa dubara, ta ce zan yadda zan baka kaina, amma babana limamin juma'a ne, limami ne, ka je ka bayan shi kai sallan salawatul hamsu kullum sai kai kwana 40. Ran da ka cika sallah kwana 40 ya cika cif, ka zo mu yi randebu, ma'ana mu yi alkawari inda za mu haɗu, zan baka kaina, amma ba sharadi fa ka yi.
صار دائما يأتي ويصلي معهم.
Ka san dan adam balle namiji da son mata, sai ce to ai wannan ai mai sauƙi ne, sallah kawai. Kullum da alwalarsa, liman baya rigan shi zuwa, kullum sai an yi sallah da shi.
ولما كمل 40 صلاة
Ran da ya cika kwana 40 yana sallan asuba, azhar, la'asar, magariba, isha a jam'i.
لم يأتيها.
Sai shiru, inda ta ce su haɗu ya bai bata gan shi ba, bai zo ba.
فطلبته.
Sai ta aika a kira shi, ta neme shi.
قالت له: أين ما كنت تريد؟
Sai ya ce ta ce masa, bawan Allah, ina alkawarinmu, alkawarin kan nan da kake nema tare da ni, ya baka dawo ba yau kuma? Tun jiya ne ko shekaran jiya 40 din ya cika.
قال لها: لا، لا أريد ذلك، إنما تركت.
Sai ya ce kai, ni wannan alkawari ma ina kunya fa, bana son ma ki kawo wannan magana, a bana son wannan, bana son.
قالت له: هذا هو ما كنت أريد، لأن الصلاة تنهى عن الفحشاء.
Sai na ce masa, Allah sarki, dama abin da yasa na ce ka je kai kwana 40 din kana sallah, ina son ne a cikin kwana 40 din na Allah ya tsarkake ka, ka manta da wannan sha'ani, ka koma ga Allah. Gashi kuma Allah ya maka haka.
إذن كل من لم تنهاه صلاته عن الفحشاء والمنكر فليراجع نفسه.
Saboda haka duk wanda yake sallah kullum da kullum, komai da komai na sallah yana yi, amma bai daina alfasha da abubuwan ki ba, to a koma a yi wa kai hisabi, a gane ta ina sallar ta kare. Eh, sallah dai ba a yi ta daidai ba, amma in an yi ta daidai, ana yi daidai, sai Allah ya nisanta ka daga wayancan abubuwa munana. Allah ya nisanta mu.
والمصلي هو ذاكر
Shi mai sallah zikiri ne fa, ita sallah kanta gaba ɗaya zikirin Allah ne.
الدعائم الخمس كلها في الصلاة.
Na.
دعائم الإسلام الخمس كلها موجودة في الصلاة.
Duk abunda suke ginshiƙai ne wanda suke ƙara tsayar da musulunci ko aka kafa musulunci da su, to dukkan su guda biyar ɗin suna cikin sallah guda ɗaya idan ka yi.
والشهادتين موجودة في الصلاة.
Shahadatain, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, tun daga kiran sallah da iqama, wannan ka shigar da su.
والإنفاق موجود في الصلاة، لأن الإنسان لابد أن ينفق شيئا يلبسه يستر به عورته وشيئا يتوضأ ويتطهر به.
Sannan ciyarwa da aka ce ka yi zakka, tun daga alwala, kila ruwan sayan shi kai, tun daga rigar da kasa, kila sayan ta kai, duk abin da za ka yi dai ka surke al'auranka, ka yi alwala, ka yi tsarki, kila yadda ka wahala ka nemo kai, ka ciyar kenan. Saboda haka kaman ka yi zakka ne kuma don kai sallah.
والصوم، لأنه لا يأكل ولا يشرب ما دام في الصلاة.
Azumi dama shine karka ci, karka sha, kar ka yi sha'awan wani abu. Idan kana sallah ba ci ba sha, har da ƙarin ma ba magana. Shi ko azumi ko kana yi kayi magana, kaga yin sallah ko magana ma ba ka yi.
والحج، أنت تتجه إلى الكعبة كما يتجه الحجاج كلهم.
Hajji kuma dama a Hausawa suna cewa wai buƙatar maje haji sallah. To makurar sallah ina ne? Ka'aba. Daga nan Gombe in ka kalli gabar, Ka'abar kake kallo. Saboda haka kamar kana hajji ne.
والمصلي أيضا يكتب في كل ركعة الله.
Mai sallah, duk wanda yake sallah yana rubuta Allah a kowace raka'a. Raka'a ɗaya in kai ka rubuta Allahu.
والوقوف ألف.
Idan ka tsaya haka, kaman an tsayar da alifin Allahun nan ɗaya, ma'ana ɗaya.
والركوع لام.
Idan kai ruku'u haka, kaman kayi lamalifin nan na Allahu.
والوقوف منه لام ثانية.
Idan kai ruku'u haka, kayi lamalif lanjaye ɗaya, in ka taso kayi lanjayen na biyu.
والهاء سجود.
Idan ka faɗi ka rungumi ƙasa kai sujada, ka rubuta hu, shine Allahu.
في كل ركعة تكتب الله.
Wannan kowane raka'a ne bawa ya tsaya yana bautan Allah da Allah, ka rubuta Allah.
الصلاة شيء عظيم.
Kai yan uwa, Maulana Sharif ya ce sallah wata al'amari ne babba a wajen Allah ya ba wa bayinsa.
وصلاة الله أمر بها.
Sallah Allah ne ya yi umarni mu yi.
وأمر بطهارتها.
Ya yi umarni a yi tsarki in za a yi sallah.
وأمر بأدائها في الوقت.
Ya yi umarni in za a yi ta, a yi ta akan lokacin da ya ce a yi. Yanzu ba ka da daman ka ce bari na yi asuba don zan yi bacci da safe, sai ka jira asuban ta yi.
وأمر بأدائها في الجماعة.
Ya yi umarnin a yi ta a cikin jam'i don ta fi lada, ta fi falala, ta fi gaggawan karɓuwa.
وأمر بأدائها بخشوعها.
Ya yi umarni a riƙa yin ta da tsoron Allah, ba don a ce ka yi sallah ko don a ce ka yi kaza ba, kana yi ne don Allah kawai, don neman tsoronsa.
ووعد الذين امتثلوا هذا كلا.
Allah ya yi alkawari duk wanda ya bi umarnin da na yi na sallan nan ya aikata,
أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس.
Su ne wanda zan gadar musu. Me zan gadar musu? Su ne wanda za su gaje aljannatai na gaba ɗaya, in ji Allah.
والذين أهملوا هذا وتركوه ولم يفعلوه.
Wanda suka san sallan nan wajibi ne a kansu kuma suka bari ba sa yi, suka wulaƙanta ta.
وقال لنا أيضا لما سئلوا: ما سلككم في سقر؟ قالوا: لم نكن من المصلين.
Ubangiji ya gaya mana Alƙur'ani a harshen manzon Allah. An tambayi wasu bayi, wa ya saka ku ne a ciki, me ya jawo muku kuka shiga wutar sakara? Suka ce ba mu kasance muna yin sallah ba. To in baka zan shiga wuta, ka lizumci sallah.
نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا.
Maulana Sharif ya ce muna roƙon Allah, Allah ya ba mu dacewa.
وأن يقضي جميع حوائجنا إن شاء الله.
Allah ya biya dukkan bukatunmu.
وأن يحفظنا من جميع الشرور.
Allah ya kiyaye mu daga dukkan sharrurruka gaba ɗaya.
وأن يحفظ نيجيريا.
Maulana Sharif ya ce Allah ka kiyaye mu na Najeriya gaba ɗayanta.
ويحفظ أهل نيجيريا.
Allah ya kiyaye mutanen Najeriya gaba ɗaya daga dukkan fitina da sharri.
ويرزقهم الرخاء ويرزقهم إن شاء الله الهنا.
Allah ya ba wa mutanen Najeriya dacewa da arziki da yalwa da kwanciyar hankali, duk wani bala'i Allah ya nisanta shi ga Najeriya.
ويوفق جميع الرؤساء وجميع القادة إلى ما فيه الخير للإسلام والمسلمين.
Allah ya yi riko da hannuwan shugabanni, tun da shugaban ƙasa da gwamnoninmu da dukkan wanda suke riƙe da madafun iko. Allah ya ba su ainihin dacewa, ya yi riko da hannuwansu a cikin ayyukan da za su gabatar a wajen bayi da ƙasa ya zama mai amfani.
ويرزقهم إن شاء الله بطانة خير تأمرهم بالخير وتعينهم عليه.
Allah ya taimaki wayannan shugabanni namu, ya haɗa su da mutanen kirki masu zukata masu kyau, masu son alkhairi mai kyau, don su taimake su a cikin shawarwari da ainihin cika ayyukan da Allah ya ɗora musu.
نشكر الحاكم الأسبق على
Ya ce yana yi wa mai girma Sanata Talban Gombe kuma tsohon gwamnanmu na Gombe godiya da ya samu dama da shi da tawagarsa suka zo suka halarci wannan zaman tare da shi, yana masa godiya keɓance.
جزاهم الله خيرا.
Shehu ya ce ba abin da zan ce da shi sai dai in ce Allah ya saka musu da alkhairi.
الإنسان العاقل ينبغي أن لا يفوته خير.
Shehu ya ce mai hankali fa ya kamata in ya ga alkhairi kar ya bari sai an ce je ka ɗiba. A in ka san alheri ne, ka ɗebi naka kawai ka wuce.
والحمد لله جئنا بالطائرة، التقينا بالصدفة بالطائرة.
Ya ce alhamdulillah, Maulana Sharif ya ce mun haɗu ne kawai a jirgi, shi zai yi tafiya, ni zan yi tafiya, haɗuwa ne ɗan ƙanƙanin lokaci, amma kuma ya biyo mu, duk abin da za mu yi iri ɗaya zo wajen mu.
جزاه الله كل خير.
Allah ya saka masa da alkhairi.
ينفعه الله إن شاء الله بكل ذلك.
Allah ya amfanar da shi da wannan da muka yi, Allah ya bashi rabonsa gaba ɗaya, mu rabon mu a ciki.
ويوفقه للخير.
Allah ya bashi dacewa a cikin alkhairi duka.
ونشكر الحاكم الآن.
Sannan muna yi wa mai girma gwamna na yanzu Alhaji Yahaya, Alhaji Inuwa Yahaya, ma'ana godiya, shi ma da shi ne ya sauke mu, ya ba mu masauki da motocinsa da protocol ɗinsa, ya sauke mu da abincinsa da gidansa da komai. Shi ma muna masa godiya, muna masa addu'a.
كنا ناتيكم وننزل عندكم، لكنه هو لما وهيأ لنا المنزل، جزاه الله كل خير.
Ya ce mun shirya za mu zo ne don wannan ta'aziyya kawai. Mun aiko za mu zo, ya ji labarin za mu zo, ya ce a shi zai ba da masauki, shi zai tare mu don ya na'ibance ku, ya ɗauke muku nauyin, ya ɗauke mana nauyin saukan Shehu. Saboda haka Allah ya saka masa da alkhairi.
ونشكره ونسأل الله أن يوفقه أكثر.
Shi ma muna masa addu'a, muna masa addu'an dacewa, Allah ya bashi dacewa cikin dukkan al'amura.
نسأل الله أن ينصر الإسلام والمسلمين.
An muna roƙon Allah, Allah ya taimaki musulmai, ya taimaki musulunci gaba ɗaya.
في كل مكان.
A ko ina a duniya gaba ɗaya, Allah ya taimaki musulmai da musulunci gaba ɗaya.
وينصر المجاهدين في فلسطين.
Allah ya taimaki masu jihadin nan da suke ƙasar Falasɗin, wanda Yahudawa suke ta ƙoƙarin sun shafe su, to Allah ya taimake su, ya tabbatar da su.
نسأل الله أن يحفظ جميع المسلمين.
Muna roƙon Allah, ba ma su kaɗai ba, Allah ka tsare dukkan jinanan musulmai, ka tsare musulmai duk inda suke.
وينصرهم.
Allah ya taimaki musulmai, ya taimaki musulunci.
ويأخذ بأيديهم إلى ما فيه الخير التام.
Allah ya riko da hannuwan musulmai, ya ɗora su akan abin da ya zama alkhairi ne cikakke.
جزاكم الله كل خير، والسلام عليكم ورحمة الله.
Maulana Sharif ya ce Allah ya saka wa kowa da alkhairi, kuma yana fatan Allah ya yi wa kowa albarka. Za a kira sallah, a yi sallah, amma da Allah ‘yan uwa su natsu, kowa ya zauna inda yake, kar a samu kowace irin hayaniya. Ga shi man Salisu Imam zai ce wani abu. To, ku saurara. Zakiru sannu. Yanzu ‘yan midiya kar ku ɗauki wannan.